إلى صراطك المستقيم وعلى آله وصحبه أجمعين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون. سلام على المرسلين.
الحمد لله رب العالمين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. Za mu ci gaba da karatu da muka saba gudanarwa a cikin wannan littafi na Riyadu Salihin insha Allah. Za mu tashi babu fadlul hubbi fillah wal hasi alaihi wa ilami rajuli man yuhibbu annahu yuhibbuhu wa ma za yaqulu lahu idza a'lamahu. Wannan babu yana magana akan falalan soyayya a cikin sha'anin Allah. Ma'ana ana son in za ka so mutum ka so shi saboda Allah. Sannan ana zai kuma kwaɗaitar shi babin akan idan ana kana son mutum ɗin da ka sanar da shi cewa kana son sa. Sannan an gaya wa mutum cewa ana son sa saboda Allah, shi kuma me zai faɗa? Duka babin zai koyar da mu wannan insha Allah. قال الله تعالى, Allah ta'ala ya ce Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam wallazina ma'ahu ashidda'u 'alal kufari ruhama'u bainahum, zuwa ƙarshen sura. Sannan wata aya ta ce wallazina tabawwa'u ad-dara wal imana min qablihim yuhibbuna man hajara ilayhim. To waɗannan ayoyi guda biyu su ne wanda ya kawo cewa kafin dama ya ce in zai buɗe babi sai ya kawo ayoyi kafin ya kawo hadisai. To ya kawo mana wannan aya na cewa Ubangiji tabaraka wa ta'ala ya ce Muhammadu Rasulullah, cewa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama manzan Allah ne, wanda kuma suke tare da shi masu tsanantawa kafirai ne, masu kuma jin kai ne a tsakaninsu. Wannan jin kai a tsakaninsu ɗin, ruhama bainahum ɗin, shine mahallin shahid, cewa mana suna son junansu saboda Allah. Sai kuma ayar da ta ce wallazina tabawwa'u ad-dara wal imana min qablihim yuhibbuna man hajara ilayhim. Akwai daga cikin sahabbai ɓangarori ne guda biyu, akwai muhajirun da ansar. To wallazina tabawwa'u ad-dara wal imana yana sifanta ansar ne, ma'ana wanda suka lizimci zama a gida, suka lizimci kuma imani kafin zuwan su muhajirun. Yuhibbuna, suna son wanda suka yi hijira zuwa gare su, duk wanda ya zo gare su suna son sa. To wannan yuhibbuna din shine mahallu shahid, ma'ana cewa suna son su ne saboda Allah Tabaraka wa ta'ala. To zai kawo mana hadisi, ya fara da an Anas radiyallahu anhu an nabi sallallahu alaihi wa sallama qala salasun man kunna fihi wajada bihinna halawatal iman an yakuna Allah wa rasuluhu ahabba ilayhi mimma siwahuma wa an yuhibba al-mar'a la yuhibbuhu illa lillah wa an yakra an ya'uda fil kufri ba'da an anqadhahu Allah minhu kama yakrahu an yuqzafa fin nar. Muttafaqun alayhi. An karɓo wannan hadisi daga Anas, Allah ya kara masa yadda, daga Annabi sallallahu alaihi wasallama, manzo Allah ya ce salasun, abubuwa guda uku, duk wanda ɗayansu ya kasance masa to wannan mutumin ya samu daɗin imani. Ya ce na farko ya zama Allahu wa rasuluhu ahabba ilayhi mimma siwahuma, ma'ana an yakuna Allahu wa rasuluhu, ya zama Allah da manzansa su ya fi so daga waninsu, ya zama ba abin da ya fi so sai Allah da manzansa, na farko kenan. Na biyu, wa an yuhibbal mar'a la yuhibbu illa lillah, in zai so mutum to ya so shi saboda Allah, ba wai don wani abu na duniya ba, ko wani abu na kasuwanci, ko wani siyasa, ko wani abu, a'a, saboda Allah. Mutumin saboda na Allah ne shi yasa yake son sa, ko don annabin Allah ne, ko waliyin Allah ne, ko wani salihi ne dai cikin salihai, wata harka ce dai ta Allah ta sa yake son sa. Na biyu kenan. Sannan wa an yakra an ya'uda fil kufri ba'da an kazahu Allahu minhu, ya zama kuma yana ƙin komawa kafirci bayan Allah ya tseratar da shi daga kafirci din, kamar yadda yake in a ɗauke shi a jefa shi a cikin wuta. To waɗannan abubuwa guda uku su ne manzo Allah ya ce in ka same su to ka samu daɗin imani. Ya zamana ba abun da ka fi so sai Allah da manzansa. Na biyu, duk wanda za ka kana so to kana son sa ne saboda Allah, wani harka ne Allah ya haɗa ku. Na uku, tun da ka samu Allah shigar da kai.
Babin zai koyar kenan, ma'ana soyayya saboda Allah. Hadisi na farko kenan. Na biyu, wa an Abi Hurairah radiyallahu anhu an Nabi sallallahu alaihi wasallam qala sab'atun yuzilluhum Allahu fi zillihi yawma la zilla illa zilluhu, imamun adilun, wa shabun nasha fi ibadatillah, wa rajulun qalbuhu mu'allaqun bil masajid, wa rajulani tahabba fillahi ijtama'a alayhi wa tafarraqa alayhi, wa rajulun da'atu imra'atun zatu husnin wa jamalin فقال إني أخاف الله, ورجل تصدق بصدقة فأخفاها حتى لا تعلم شماله ما تنفق يمينه, ورجل ذكر الله خاليا ففاضت عيناه. متفق عليه. A cikin wannan hadisi Abi Huraira, Allah ƙara masa yadda, ya ruwaito daga Annabi sallallahu alaihi wasallama, ya ce manzon Allah ya ce akwai wasu mutane guda bakwai wanda Allah yake musu inuwa da inuwarsa a ranar da ba wata inuwa sai wannan inuwar ta al'arshi din, ma'ana ranar tashin kiyama. A ranar babu wani inuwa saboda ko ina rana ne, zafi ne kawai, sai inuwan al'arshi. To akwai wasu mutane guda bakwai wanda Allah ya ce zai musu inuwa da inuwan al'arshinsa. Na farko aka ce shugaba wanda yake adali, jagora mai adalci. In yana shugabanta mutane da adalci, to wannan yana ciki, na farko kenan. Wa shabun na shafi ibadatillah, da kuma matashi wanda ya tashi a cikin ibadar Allah. Yawanci mutane in sun taso, yawanci sukan tashi cikin wasu abubuwa ne na sharholiya ko wani abu ne mara kyau, sai daga baya ne in girma ya fara zuwa musu sai su dan shiga ibada. To amma shi daman tun da ya taso ma a matashinsa cikin ibada ya tashi, to wannan shi ma yana ciki. Sai wa rajulun qalbuhu mu'allaqun bil masajid, sai mutumin da zuciyarsa take rataye da masallaci ko masallaci koyaushe, mana koyaushe zuciyarsa tana rataye da masallaci. In aka yi sallah asuba, to zuciyarsa tana rataye, yana jiran azahar ta yi. In an yi azahar ma zuciyarsa tana rataye da masallaci, zai zo la'asar, bayan nan zai zo magariba, zai zo isha. Koyaushe dai zuciyarsa tana rataye da masallaci. To wannan yana daga cikin mutanen da za a sa su a wannan inuwa. Sai aka ce wa rajulani tahabba fillahi ijtama alaihi wa tafarraqa alaihi, sai mutane guda biyu wanda suka yi soyayya saboda Allah, suka haɗu a kai kuma suka rabu a kai. Ma'ana su ba wani abu ne sa suke soyayya tsakanin su ba sai saboda Allah. Wani harka dai na Allah ya haɗa su. Duk inda ka gansu wani abu ne dai na Allah. A'a, wani gurin ambaton Allah ne, wani gurin karatu ne, abu da ya shafi addini, wani abu dai wanda ya shafi dai na Allah ne da yake haɗa su. To waɗannan su ma suna ciki. Ya zama na soyayya su saboda Allah ɗin suke, kuma a nan suke haɗuwa, kuma a nan suke rabuwa. In aka gama harkar Allah ɗin suka rabu shikenan, sai kuma in an sake dawowa. To su ma suna ciki. Wa rajulun da adu imra'atun zatu husnin wa jamali, da kuma mutumin da mace mabociyar kyau da ƙawa, ma'ana kyakkyawa ce, ta kira shi saboda ainihin wani abu na fasikanci, faƙala sai ce inni akafullah, ya ce ainihin ina tsoron Allah. To wannan shi ma yana ciki. Wa rajulun, da kuma mutumin da tasaddaqa bi sadaqatin, yake yin sadaka da abun sadaka, fa akfaha, yake ɓoye abun da yake bayarwa din, hatta la ta'lamu shimaluhu ma tunfiqu yaminuhu, har ma hannun hagunsa bata san abun da dama take bayarwa ba. Kaga wannan an ce wai abun yana da yawa kenan. Yawanci in hagu zai sani, za ta sani kenan, za a irga kenan, zai irga. To wannan wai kawai shi in ya tashi bayarwa kawai yake, baya irga, saboda ɓoye abun kuma saboda ba da shi da yawa. To shi ma yana ciki mai irin wannan kyauta. Wa rajulun, da kuma mutumin da zakarallaha khaliyan, ya tuna Ubangiji shi kadai ba kowa, fa fadar ainahu, sai idan sai yana ta hawaye. To wannan shi ma yana ciki. Muttafaqun alaihi, Bukhari da Muslim ne suka ruwaito wannan hadisi. Ma'ana waɗannan wanda aka faɗa, Ubangiji zai musu inuwa a ranar da ba wata inuwa sai tasa. Saboda haka in mutum yana so ya shiga, to ya ƙoƙari ya sifantu da wani abu da aka faɗa. Dama shi abin da ya shafi nusus ko na Qur'ani ko na hadisi, su kullum sifatu za su faɗa, ba za su kira sunan kowa ba, amma za su faɗi wasu sifofi ne da wasu ayyuka, su ce wanda yake kaza, wanda yake kaza, wanda yake kaza. Saboda haka kai ne za ka yi ƙoƙari in ka ji abin da aka faɗa ne, sai ka yi ƙoƙari ka aikata, to sai ka samu abin da A wannan hadisi shine wa rajulani tahabba fillah din, tunda yana mana magana ne akan soyayya saboda Allah, sai aka kawo hadisin, amma mahallin shahid wannan soyayya saboda Allah. Wa anhu, har yanzu an karɓo daga Abi Hurairah radiyallahu anhu qala, ya ce qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama, manzo Allah kira da aminci Allah tabbata gare shi ya ce, inna Allah ta'ala yaqulu yawmal qiyamati aina almutahabuna bi jalali al-yawma uzilluhum fi zilli yawma la zilla illa zilli, rawahu Muslim. Har yanzu Abu Hurairah ya sake kawo mana wani hadisi, ya ce manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce Allah mai girma da ɗaukaka ranar alkiyama zai ce, ina waɗanda suke soyayya saboda ni, saboda girma na, ma'ana soyayyar da suke saboda Allah, suke saboda girman Allah. Allah ce to ina suke a yau? Zan sa su a inuwa ta ranar da ba wata inuwa sai tawa, ma'ana zai sa a ranar alkiyama kenan. Kaga nan ma maganar soyayya, ma'ana dai su yi soyayya saboda Allah. Muslim ne ya rawaito wannan hadisi. Wa anhu, an karɓo daga shi Abi Hurairah dai har yanzu ya ce qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama, manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce, wallazi nafsi biyadihi la tadkhulul jannata hatta tu'minu wa la tu'minu hatta tahabbu awala adullukum ala shay'in idza fa'altumuhu tahabbtum afshu salama bainakum, rawahu Muslim. An karɓo daga Abi Hurairah ya ce manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce, na rantse da wanda raina yake ikonsa ko yake hannunsa, ba za ku shiga aljanna ba sai kun yi imani. Shi kuma imani ba za ku yi ba sai kun so juna. Sai ce to ba zan nuna muku wani abu ba in kuna yin sa za ku so juna din ba? Ya ce shine ku ɗaiɗaita sallama tsakaninku, ma'ana duk wanda ka gani assalamu alaikum, shi ma ce alaikum salam, assalamu alaikum, kowa dai kawai ka dinga masa sallama kawai, kar ka ce za ka dinga zaɓa. In kana yin wannan za a samu soyayya wanda kuma ita ce za ta sa sanadin samun shiga aljanna ɗin. To wannan shi ma mahallin shahid na maganar soyayya a cikin abin da ya shafi Allah kenan. Wa anhu, har yanzu an karɓo daga Abi Huraira an Nabi sallallahu alaihi wasallama, daga Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce anna rajulan, wani mutum, zara akan lahu fi qaryatin ukra, wani mutum ne wata rana ya tafi zai ziyarci wani dan uwansa a wani gari. To fa arsalallahu lahu ala madalqatihi malakan, sai Allah ya aje wani mala'ika a kofan wannan garin. To wa zakara alhadis ila qawlihi inna Allaha qad ahabbaka, ya ce sai ya ambaci hadisin har zuwa inda mala'ikan ya ce masa ai haƙiƙa Ubangiji yana son ka kamar yadda kake son wannan mutum. Don ya tambaye shi ne cewa inda zai je ɗin nan ina zai je, ya ce zai je gari kaza ne. Wajen wa? Sai ce wajen wani mutum kaza. Sai ce akwai wani abu ne tsakaninka da shi, akwai wani kasuwanci ne ko wani dangantaka ko wani abu? Sai ce a'a. Ya ce kawai soyayya ne tsakaninsu saboda Allah, harkan Allah ne ta haɗa su, saboda Allah yake son sa. Shine sai mala'ikan ya ce to Allah ne ya turo ni in gaya maka yadda kake son sa saboda Allah, to Allah ma ya ce yana son ka. To kaga wannan shi ma na nuna soyayya saboda Allah. Muslim ne ya ruwaito wannan hadisi. Wa an Albara bin Azib radiyallahu anhuma an Nabi sallallahu alaihi wasallam annahu qala fil ansar la yuhibbuhum illa mu'minun wa la yubghiduhum illa munafiqun man ahabbahum ahabbahu Allah wa man abghadahum abghadahu Allah, muttafaqun alayhi. Bara ibn Azib ya ruwaito, Allah ƙara musu yadda, shi da mahaifinsa Azib kenan, daga Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce manzo Allah ya faɗa a cikin ansara mutanen Madina, ya ce ai su la yuhibbuhum illa mu'minun, ba wanda yake son su sai mumini. In kaga mutum yana son Ansarawa ba to mumini ne. Kuma wala yubghidun, ba mai kin su, illa munafiqun, sai munafiki. In kaga mutum yana kin su to munafiki. Man ahabbahum, kuma manzo Allah ce duk wanda ya so su ahabbahu Allah, Allah zai so shi. Wa man abghadahum, duk wanda ya ƙi su Allah kuma zai ƙi shi. Muttafaqun alaihi, Bukhari ne suka ruwaito. To wannan shi ma kaga mahallu shayi shine soyayyan nan, ma'ana soyayya saboda Allah. Me yasa mutum mumini zai so su? Ai saboda Allah ne, ma'ana addini ne ya haɗa su. Ya ji labarin cewa ai mutane ne na Allah, sun taimaki Annabi sallallahu alaihi wasallama, sun taimaki addini, har ma sun taimaki muhajirun. Don a tarihin duniya ma ba taɓa samun abun da irin abun da suka yi ba. Muhajirun sun taho daga Makka, wasu da yawa daga cikinsu masu dukiya ne ma, amma.
Amma aka ƙwace dukiyar tasu. Irin su Suhaibu ya taho daga mutumin Rum ne, ya zo ya zauna a Makka, ya zama attajiri mai dukiya. To da ya tashi zai yi hijira, sai mutanen Makka suka ce ai lokacin da ya zo Makka ba shi da komai, ko duk abin da ya samu a Makka ya samu. Sai haka tun da ya ce zai bi Muhammadu, to shi ba zai ɗau komai na dukiyarsa ba. Sai ce shikenan, sai yadda ya bar musu, ba abin da ya ɗauka, ko abin da zai sai abin hawa ma, ya sai doki ko wani abu wanda zai hawa ya tafi, bai siya ba, da ƙafa ma ya tafi. Yana isa Madina sai Allah ya gaya wa manzon Allah cewa ga wani babban wanda ya sadaukar da rayuwarsa saboda Allah. Wa minan nasi man yashri nafsahu ibtigha'a mardatillah wallahu ra'ufun bil ibad. Aka saukar da wannan aya cewa a cikin mutane akwai wanda zai sayar da rayuwarsa gaba ɗaya saboda Allah. Kaga ya haƙura da duk abin da yake da shi saboda Allah. To shine manzo Allah ya je ya tare shi, yana masa murna, ya ce rabi albai a Suhaibu, rabi albai a Suhaibu, cewa kai Suhaibu kai sa'a, wannan cinikin da kai kai riba, irinsa ake nema, ya ta masa murna. To ire-iren su suna nan. To da suka zo Madina suka samu Ansarawan nan, sai suka dinga ɗaukan gidajensu suna raba suna ba su. Wasu ma daga cikinsu jarinsu za su raba su ɗauka su ba. Wani an ba shi ce a shi bai iya kasuwa ba, wani kuma a ce to za a nuna masa inda za a yi sana'a, wani kuma a ce kaza. Haka dai suka dinga rabawa suna ba su. Har matansu sai su sake su ce ka auri wanda kake so ka bar musu sauran. Duk suka yi wannan abu. To wannan abun ne ya sa duk wanda kaga ya so su dan Allah ya so su, saboda su mutanen Allah ne, sun yi aikin da wani sacrifice ne wanda ba a taɓa samun irinsa ba. Su waɗancan sun bar komai sun dawo nan, waɗannan kuma duk abin da suke da shi ɗin sun bayar saboda addinin Allah. To shi yasa a nan manzo Allah ya ce duk wanda kaga yana son su mumini ne, wanda kuma yake kin su to munafiki ne. To kaga muhallin shahid na soyayya ɗin nan kenan, soyayya a cikin sha'anin Allah. Duk wanda zaka so to ka so shi saboda Allah. Wa an Mu'az radiyallahu anhu qala sami'tu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam yaqulu qala Allahu azza wa jalla almutahabbuna fi jalali lahum manabirun min nurin yaqbiduhum an-nabiyyuna wash-shuhada'u. Rawahu Tirmidhi wa qala hadithun hasanun sahih. An karɓo wani hadisi daga Mu'az, Allah ya kara masa yadda, ya ce na ji manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa manzo Allah ya ce Allah mai girma da ɗaukaka ya ce wanda suke soyayya saboda ni ko saboda girma na, to na tanada musu wasu abun hawa, wasu manabir a ranar alkiyama na haske, wanda a ranar sai kaga har annabawa da shahidai ma suna burin wannan abu. Ma'ana shine gibdu din, kaga wani yana da wani abu kai tsammanin ka ina ma da kai ma ka samu wannan abu. Kaga wasu ba fa annabawan ba ne, ba fa shahidan ba ne, shahidan da annabawan amma suna burin su saboda me? Sun ga darajojin da suke da shi a wajen Allah. Wannan me ya ba su wannan soyayya saboda Allah. Saboda haka duk abin da za ka yi in ka ji an ce ai wane na Allah ne to ka so shi, a waliyin Allah ne, a wani annabin Allah ne, a kaza ne, to ka so shi. In ka zama kana irin wannan to kai ne za ka samu irin wannan abu. Abin da ake faɗa kenan, duk wanda suka zama suna wannan soyayyan saboda Allah to su ne za a ba su irin wannan abun zaman da ranar alkiyama har annabawa da shaidai za su dinga burin ina ma sun samu. Kaga saboda girmansa wannan soyayyar kenan. Saboda haka Maulan Mushe Ibrahim radiyallahu anhu yana yawan faɗa, an ce idan ya kawo musamman hadisin da muka karanta ɗazu, abubuwan da aka jero ɗin nan, sai ce to musamman dai wannan na soyayyar, to wannan soyayyar lalle ya bayyana a cikin jama'ar mu. Ya ce saboda za ka ga mutum ya tashi ya tafi har wata ƙasa, har wani guri wajen wani, ba don kuma saboda san Allah, an ce masa mutumin waliyi ne. Misali kamar shi Shehu ɗin radiyallahu anhu, duk mutane suka tashi fa daga irin ƙasar mun nan ko daga su Nijar ko daga sauran gurare suka je wajensa, ba fa kasuwanci ne kai su ba, kuma suna da dangantaka ba ne, a soyayya ne kawai saboda Allah. Ai an ce waliyin Allah ne, to sun je sai ga suna sansa suna girmama shi, har ma wanda suka samu a gurin ma sai soyayya ta kullu tsakaninsu. Daga nan in sun dawo shikenan sun zama yan uwa kenan a cikin Allah. Sai ga mutum ya tashi ya tafi wajen wani ɗan uwansa wanda sun haɗu ne akan Allah, wannan ma ya tashi je, wannan ma ya je, kaga dai ana ta ziyartar juna saboda Allah, saboda wannan soyayya. Saboda haka abu ne wanda yake lalle ya yaɗu a cikin jama'ar mu. Saboda haka mu riƙe shi, abu ne mai kyau ƙwarai da gaske.
Wa an Abi Idris al-Khawlani rahimahullah qala: dakaltu masjid Dimashq fa idha fatan barra'u sanaya wa idha an-nasu ma'ahu, fa idza ikhtalafu fi shay'in asnaduhu ilayhi wa sadaru an ra'yihi, fasa'altu anhu faqila hadha Mu'az ibn Jabal radiyallahu anhu. Falamma kana min al-ghadi hajjartu fawajadtuhu qad sabaqani min بالتهجير ووجدته يصلي, فانتظرته حتى قضى صلاته, ثم جئت من قبل وجهه فسلمت عليه, ثم قلت: والله إني لأحبك لله. فقال: آه، فقلت: الله. فقال: آه، فقلت: الله. فأخذني بحبوة ردائي فجذبني إليه فقال: أبشر، فإني سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول: قال الله تعالى: وجب المحبة للمتحابين فيا والمتجالسين فيا والمتزاورين فيا والمتبازلين فيا. حديث صحيح رواه مالك في الموطأ بإسناد الصحيح. Wannan hadisi an karɓo ne daga Abi Idris ne Alkaulani, Allah ƙara masa yarda, ya ce wata rana na shiga wani masallaci a Dimashka, Siriya kenan. Ya ce sai na wani mutum, wani kyakkyawa wanda yake mai wushiriya, wushiriyarsa tana haske. Sai na mutane sun kewaye shi, har ma idan suka yi saɓani a cikin wani abu na sha'anin addini sai zo suna tambayarsa, kuma duk abin da ya faɗa shi ake karɓa. Ya ce to sai na tambaya na ce wannan ɗin waye ne? Sai aka ce masa ai wannan shine Mu'azu bin Jabal kenan. Dama manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce shi Mu'azu bin Jabal shine shugaban malaman al'ummarsa. Ranar alkiyama in an sa layin malamai to shine a gaba, saboda shine shugaban malaman wannan al'umma gaba ɗaya. To sai ya ga yana ta ba da ilimi, ana ta tambayarsa. To shine mutumin sai ya ji kai yana son sa. To washe gari ya ce sai na fito da sassafe, ma'ana na yi asubanci akan ko zan samu ma na riga shi zuwa. Ya ce amma sai na samu har ya riga ni zuwa masallaci. To sai na gan shi yana sallah, sai na ɗan jira shi, da ya gama sai na zo na same shi na masa sallama, sai na ce masa wallahi ni ina son ka saboda Allah. Ya gaya Mu'azu haka. Sai Mu'azu ya tambaye shi ya ce Allah, tsakaninka da Allah kana sona saboda Allah ne? Shi sa aka kawo wannan mata Allah, ma'ana da gaske ne kana sona saboda Allah? Sai ce wallahi ina son ka saboda Allah. Ya sake tambayarsa yanzu saboda Allah kake so na? Ya ce ƙwarai kuwa. Sai ce sai ya riƙe ni, ya riƙe mayafina ya ja ni, ya ce to ina maka murna. Ma'ana ya daman ya masa haka ne saboda ya masa murna ne in ya tabbatar da gaske ne. Sai ce to ka yi bishara, ina maka murna, domin ni na ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce Allah ta'ala ya ce soyayya ta ta tabbata a cikin masu soyayya saboda ni. In mutane suka yi soyayya saboda Allah to su kuma Allah zai so su. Haka kuma wanda suke zama ma saboda ni, ma'ana zaman da suke din saboda Allah suke, ko na wani karatu ne, ko na wani zikiri ne, ko na wani abu dai wanda ya shafi Allah ne. Wal mutazawirina fiya, haka kuma wanda suke ziyartar juna saboda ni, kamar abin da muka faɗa ɗazu, ka tashi daga garin ku ka je wajen wani bawan Allah, ba wani dangantaka tsakaninku, a ka ji an ce bawan Allah ne, ko an ce waliyi ne, ko mutumin kirki ne, ka je ka ziyarce shi. Kaga wannan Allah ne ya kai ka, ba wai ka je saboda wani kasuwanci ko wata siyasa ko a kuna dangantaka na jini ba ne, a kawai saboda Allah. To Ubangiji ya ce to soyayyarsa ta tabbata a cikin masu yin wannan. Haka kuma masu bayarwa ma saboda ni, wannan ya ba wannan, wannan ya ba wannan, duk saboda ni suka yi, ya ce to waɗannan soyayya ta tabbata gare su. Hadisi ne ingantacce, Imam Malik ya ruwaito shi a cikin Muwatta kuma da isnadi wanda yake ingantacce. To kaga wannan shi ma muhallu shahid dai soyayyan nan, san mutum saboda Allah, ba wai don wani abu na duniya ba, ma'ana ya zama kawai kaji an ce na Allah ne ka so shi. To wannan abu muhimmi ne ƙwarai da gaske. To shine kaulu sai ya ce hajjartun nan da ya faɗa ai bakkartu, ma'ana na yi asubanci, ko bi tajdidil jim, ana wa jimin shadda, cewa kuma Allah ɗin nan da ya ce shi kuma ya ce masa Allah na farko aka kawo hamza da madda, wai istifami ne ya tabbatar da gaske ne yana son sa ɗin. Na biyun kuma ba a kawo madda ba, shi kuma bayani yake masa cewa eh da gaske ne. Wannan kenan. To an Abi Karimata Miqdad ibn Madi Kariba radiyallahu anhu an nabi sallallahu alaihi wasallam qala: idza ahabba ar-rajulu akahu falyukbirhu annahu yuhibbu. Rawahu Abu Dawud wa Tirmidhi wa qala hadithun hasan. An karɓo wani hadisi daga Abi Karimata, shine Miqdad ibn Madi Kariba, Allah kara masa yadda, daga Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce idan mutum yana son dan uwansa saboda Allah ɗin, To ya bashi labari, ya gaya masa cewa shi yana son sa. Abu Dawud ne ruwaito da Tirmizi, ya ce kuma hadisin hasani ne, ma'ana bai kai darajar sahihi ba, amma hasani ne, daga sahihi sai shi. Duk da cewa an ce Imamu Tirmizi shine ya rarraba waɗannan da kawai in an ce ko a ce sahihi ne ko da'ifi, shine ya raba ce a za a samu hasani, saboda wajen hadda ɗin wanda suka ruwaito sahihi sun fi na hasani hadda mai ƙarfi. Yawanci shine kusan bambancin kawai. Ma'ana wai kana son mutum saboda Allah, ka bashi labari, ka ce masa kana son sa. Wa an Mu'az radiyallahu anhu anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam akhadha bi yadihi wa qala: ya Mu'az, wallahi inni la uhibbuka, thumma usika ya Mu'az, la tad'anna fi duburi kulli salatin taqulu: allahumma inni ala zikrika wa shukrika wa husni ibadatika. Hadisun sahihun, rawahu Abu Dawud wa Nisa'i bi isnadin sahihin. An karɓo wannan hadisi daga shi Mu'azu din, ya ce manzo Allah sallallahu alaihi wasallam wata rana ya riƙe hannunsa, yadda ya riƙe hannunsa ya ce masa: ya Mu'azu, wallahi ni ina son ka. Ya rantsa ya ce ina son sa. Sannan ya ce kuma zan maka wasiya ya Mu'azu. Abin da zan maka wasiya shine duk lokacin da kai sallah, a bayan sallah kar ka bari sai ka faɗi Allahumma inni ala zikrika wa shukrika wa ibadatika. Ma'ana kai wannan addu'a, ka roƙi Allah: ya Allah, ka taimake ni akan ambatonka da gode maka da kyautata ibadarka. Ma'ana ka ringa yin wannan addu'a. Kaga ya nuna cewa manzo Allah ya gaya masa kenan ko? Ma'ana in kana son mutum ka gaya masa. Manzo Allah ya gaya masa cewa yana son sa, sannan kuma ya masa wasiya da wannan addu'a. Wa an Anas radiyallahu anhu anna rajulan kana inda nabi sallallahu alaihi wasallam, famar rajulun bihi faqala: ya rasulullah, inni la uhibbu hadha. Faqala lahu an-nabi sallallahu alaihi wasallam: a'lamtahu? Qala: la. Qala: alimhu. Falahiqahu faqala: inni uhibbuka fillah. Faqala: ahabbaka allazi ahbabtani lahu. Rawahu Abu Dawud bi isnadin sahih. An karɓo wannan hadisi shi kuma daga Anas, Allah kara masa yadda, cewa wani mutum wata rana yana zaune wajen Annabi sallallahu alaihi wasallama, sai wani ya zo ya wuce. Sai mutumin ya ce manzo Allah: ya Rasulullah, ni fa ina son wannan wanda ya wuce ni. Sai manzo Allah ya ce: a to ka sanar masa ne? Sai ya ce a, ya ce ka sanar masa mana. To shi ne sai ya je ya same shi, ya riske shi, sai ya gaya masa, ya ce: ni fa ina son ka saboda Allah. Sai ya ce masa: to ai wanda kake so na saboda shi din, shi ma yana son ka. Kaga yi masa bishara kenan cewa dama in ka so mutum saboda Allah, shi kuma Allah zai so.
Na'am.
To wannan shine ƙarshen hadisan da aka kawo a cikin wannan babi da muka karanta ke. To gashi an adabta wani babi wanda shi ma har yanzu dai kusan yana magana irin wannan, cewa babu alamatu billahi ta'ala al-abdu an hasi ala takalluqi biha wa sa'i fi tahsiliha. Shi kuma wannan babin zai magana akan alamomin san Allah ga bawa, mana ya zai a gane wannan Ubangiji yana son shi. Da kuma babin zai magana akan kwaɗaitarwa akan a ɗabi'antu da ayyuka masu kyau, da kuma yadda za a yi har ma ka yi abun da ma Allah zai so ka. To shi kuma abun da zai ɗora kenan wannan babi. To yana farawa da cewa kamar da dama mai littafin ya gaya mana tun farko cewa duk babin da zai kawo, kafin ya kawo hadisai sai ya kawo mana ayoyin Qur'ani wanda suke da munasaba da irin maganar da zai yi.
Na'am.
To shine a nan sai ya kawo mana ayoyi inda Allah yake cewa, ya ce qala Allah ta'ala: qul in kuntum tuhibbuna Allah fattabi'uni yuhibbukum Allah wa yaghfir lakum dhunubakum wallahu ghafurur rahim. Wa qala ta'ala: ya ayyuhallazina amanu man yartadda minkum an dinihi fasawfa ya'ti Allahu biqaumin yuhibbuhum wa yuhibbunahu azillatin 'alal mu'minina azillatin 'alal kafirin yujahiduna fi sabilillahi wa la yakhafuna lawmata la'im zalika fadlullahi yutihi man yasha wallahu wasi'un alim. Sai kawo mana waɗannan ayoyi cewa gashi nan inda Allah yake cewa, Allah ya ce manzon Allah ka ce musu in kun kasance kuna son Allah to ku bi ni, in kun bi ni Allah zai so ku, sannan zai gafarta muku zunubanku, saboda shi Allah mai gafara ne kuma mai jin kai ne. Ma'ana ya za a gane kana son Allah shine ka bi manzon Allah ke. In an ganka tare da manzon Allah to kai masoyin Allah ne ke. Amma in ba ganka da manzon Allah ba to ko ka faɗa kawai da'awa ce kake. To sai ana kawo mana kuma har yanzu cewa Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce an kira mu'mine kar fa su yadda su bar addinin su, saboda duk wanda ya bar addinin sa ya ridda, to a sanar musu cewa ba za su cutar da Allah da komai ba, saboda in ma sun yi haka shi Allah fa zai kawo wasu mutane wanda yake son su suke son sa. Kaga mahallu shahid na maganar soyayya ɗin nan ke. Sannan wannan mutanen masu tausasawa ne ga muminai, masu kuma tsanantawa ne ga kafirai. Ma'ana Ruhama'u bainahum kenan. Kuma yujahiduna fi sabilillah, masu jihadi ne wajen ɗaukaka addinin Allah, kuma ba sa tsoron zargin mai zargi. Wala yakhafuna lawmata la'im, don wani zai zarge su, a kai dai kai ƙoƙari ya zama abin da kake yi din dai na Allah ne kawai. Amma don wani ya je yana magana, kar ka damu, kar ka zama kana yin abu ne na shirme, ka yi abu na Allah na gaskiya. Na ga ko wani ya zarge ka, kar ka damu. Sai a ƙarshe aka ce wannan falalan Allah ne yana ba wanda ya so, shi Allah mai yalwan sani. Ma'ana in kaga mutum ya sifantu da wannan, to sai dai falala daga Allah ta sa shi ya samu wannan.
Mm.
Ayoyin da ya buɗe da su kenan. To ga hadisai kuma, ya ce wa an Abi Hurairah radiyallahu anhu qala qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam inna Allah ta'ala qala man ada li waliyan faqad azantuhu bil harbi wa ma taqarraba ilayya abdi bi shay'in ahabba ilayya mimma aftaratu alayhi wa ma yazalu abdi yataqarrabu ilayya bin nawafil hatta uhibbahu fa idza ahbabtuhu kuntu sam'ahu allazi yasma'u bihi wa basarahu allazi yubsiru bihi wa yadahu allati yabdishu biha wa rijlahu allati yamshi biha wa in sa'alani a'taytu wa la in ista'azani law izannahu.
Mm. Mm.
Rawahu al-Bukhari. Bukhari ya ruwaito wannan hadisi. To a cikin wannan hadisi wanda Abi Hurairah ya ruwaito, ya ce manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce hakika Allah ta'ala ya ce duk wanda ya yi gaba da waliyinsa, masoyinsa kenan, ka yi gaba da shi, ya ce to Allah ya sanar, ina masa sanar da shi cewa lallai za mu yi yaƙi da shi, ina sanar masa akwai yaƙi.
Mm. Na'am.
Yanzu akwai wanda zai iya yaƙi da Allah?
Amin.
Ai babu, ba wanda zai yaƙi da Allah. Ya ce kuma bawana bai kusance ni da wani abu ba wanda ya fi soyuwa gare ni daga bayan farilla da na ɗora masa. Mana farilla shine farko, in kai to nan ne ake so ka ɗora da sauran abin da za ka ɗora.
Na'am.
Amma kar ka ce kawai za ka yi ta nafili, farilla ba ta zauna ba, nafila ba za ta samu inda za ta zauna. Sai ya ce bawana bai gushe ba yana yin ayyuka na neman kusanci gare ni da nafilfili. Bayan ya yi farilla ya yi ta nafilfili, Allah ya ce to in ya yawaita to zan so shi. Ya ce in na so shi kuma to sai in zama ni ne jinsa wanda yake ji da shi, sai in zama ganinsa da yake gani da shi, haka kuma hannunsa da yake kama abu da shi, haka kafarsa da yake tafiya da ita. Ya ce to in ya roƙe ni abu zan ba shi, in kuma ya nemi tsari a wajena da wani abu da yake tsoro to zan tsare shi.
Mm.
To kaga wai ya kai abun nan kenan a wajen Allah. Ma'ana saboda yawaita nafilfili da yake yanzu har Allah ya so shi, har ma ya gaje abubuwansa. Wannan shine abin da ake cewa karama.
Na'am.
Ko shine zaka ga tun cikin sahabbai aka samu.
Na'am.
Sayyidina Umar ba an ce yana huɗu ba a Madina ko? Amma aka je yana cewa aljabal aljabal ya Sariya ko?
Mm.
An ce Sariya yana can Sham, sai yana masa magana yana cewa Sariya ka buya, ka buya bayan dutsen nan, ya ga za a yi nasara. Mutane suna mamaki, a ina kai da kake cikin masallaci har kana magana da aka gama sai ce eh ai ya gan shi ne ana abokan gaba suna nema su yi nasara a kansa sai ya gaya masa.
Mm.
Sariya da ya dawo ya ce ai na ji wannan maganar da ya faɗa.
Allah.
Wannan ba karama ba?
Na'am.
Karama ne. Saboda shi wanda ya faɗan an ji, wancan kuma ya ji.
Mm.
Kaga karama ne. To irinsa ne daga nan ne kuma a cikin sahabbai ba ko wani sahabin manzo Allah da aka taɓa irin abin da aka yi wa Annabi Ibrahim ba. Aka sa shi a wuta amma wutan bata masa komai ba.
Na'am.
Ya shiga ya fito har ya zo Madina ya samu Sayyidina Abubakar da Umar ya ce musu ai ga abin da ya faru da shi. An sa shi a wuta amma ba abin da sai ce kai mun gode Allah gashi Allah ya nuna mana irin abin da aka yi wa Annabi Ibrahim a cikin al'umman nan. Suka yi ta gode wa Allah suna ta jin daɗi.
Allah. Mm.
To tun lokacin sahabbai duk abin da ka sani za ka ji an ce wai wali ya yi kaza, duk sahabbai sun yi wannan karamomi. Ai su ne ba su ne manyan farkon walittaka ba ko?
Na'am.
Tun da su a ƙofar manzo Allah suke, suna zaune da shi.
Sallallahu alaihi wasallam.
Saboda haka sun samu abubuwa da yawa. Shi yasa daga baya in ka ji an ce ai wali an ce maka ko ya ji abu ko ya yi magana daga nesa ko ya wani abu abun mamaki, ba wani abun mamaki a ciki. Irin wannan hadisi abun da yake nunawa kenan.
Na'am.
Ma'ana Allah ne in ya so mutum ya kusanta shi to sai ya gaji abu.
Mm.
Ma'ana jin ba irin jin mutane ba ne, jin ya fi ƙarfin na mutane. To amma Allah ne ya bayar.
Mm.
Kuma ba shi ba wai ya zama wani abu ba ne, a bawan Allah ne. Allah ne kawai ya ga dama sai ya bayar. Yadda ya zaɓi bayansa wasu ya mai da su annabawa, haka ya zaɓi wasu ya mai da su waliyai. Ba wani abu ba ne.
Mm.
Wani an ce waliyai, a to kana so ka ce shi Allah ne ne? A'a.
I said.
Saboda me? Allah bai da iko ya ba wani abu in ya ga dama? Ai yana da iko. Ba wani abu ne irin wannan suna nan da yawa. Amma wannan abun da yake nunawa kenan shine ya gaje jinsa da ganin nasa irin wannan abu.
Mm.
Sai ka ga wali ya wani abun mamaki ko ya ce maka ya yi magana da wani wanda yake nesa ko ya yi kaza ko an yi kaza, kuma haka ɗin ne yana faruwa da yawa, ya faru.
Mm. Mm. Mm.
Ya Da yawa.
Na'am.
Saboda haka abin da ake jawo hankalinmu, a yi ƙoƙari a tsaye da farillai, bayan nan a ɗora na filfili. In kana yawan yi, kana yawan yi, to Allah sai ya soka, sai ya gadar maka da irin waɗannan.
Na'am.
Ai shine waliyan abin da suka samu kenan. In ka lura ai sun fi mutane yawan ibada ne. Suna yawan yi, za ga mutum yana yawan karatun Qur'ani, za ka same shi yana yawan istighfari, za ka same shi yana yawan salati annabi sallallahu alaihi wasallam. Abubuwa da suke yi da yawa. To wani abun sai ya ba su wannan, sai ga sun zama haka din, sai ga suna maganan da kai ba za ka iya yi ba, ko su ji abun da kai ba za ka ji ba. Duk irin haka ne. Saboda haka yana faruwa. Yanzu a nan ƙasan Shehu Ɗan Fodiyo ba ya abubuwa da yawa ko abubuwan mamaki ba. Ya faɗa har nan Gombe ma da muke ba an ce shi ya ce a zo a zauna ko aka ce ma wai ba nan ba ne, kusa da dutsen gaban can ne ko ne ko duk almajiransa in kai karatu a wajensa za ka koma garin ku, sai ya ce maka to ka je guri kaza ka zauna. Ai saboda yana ga akwai albarka a wajen. Ya kai ya gane daga can, ai karama ce. Akwai irinsu da yawa. Saboda haka waliyai sun abubuwan karama da yawa da yawa da yawa su. Wani waliyi kuma kana zuwa gabansa kawai sai kaga yana maganan wani abu da yake zuciyarka, kuma abun haka ne, abun da ke zuciyarka na shi zai faɗa. Wannan mun sha gani, ni ma akwai wani babban wali a Kano da ya taɓa faruwa da ni haka haka tabbas sosai.
Na'am.
Akwai kuma wani abokinmu da muka raka shi a Maiduguri, shi kuma ya je zai karɓi ɗariƙa wajen Sha Abulfathi.
Na'am. Radiyallahu anhu.
Muna zuwa Sha Abulfathi ranar kuwa fara ganinsa ba, sai ya ce masa ai babanka ya bani littafi a Makka. To sai abun ya bashi mamaki.
Allah.
To da ya koma, mutumin Kano ne, da ya koma Kano ya je sai ya tambayi babansa ya ce ga abun da shi Alfata ya ce ai ƙwarai kuwa da an baban littattafai ma ke sayarwa. Mai littafi ake kiransa. Ya ce ai ƙwarai na bashi littafi a Makka. To haka sai ga kawai ka zo gunsu lokaci ɗaya sai su baka mamaki, ko kuma kana tunanin wani abu. A nan garin ma akwai wani wanda shi ma za a wata rana an shirya za a tafi ziyara Maiduguri, nan ma gidan shi Alfatin za a je.
Na'am.
To sai yake cewa ita to yanzu abin da za mu yi kawai mu yi ƙoƙari in muka gama mu fara da gidaje cikin gari ɗin nan, mu je gidan shi ɗan Kilori, mu je ina da a ƙarshen ya so mu je gidan shi Alfatin. In ma shi Alfatin ya riƙe mu ma dai, to in ya so kawai daga nan in mun tashi sai mu kama hanya. Ana zuwa kawai sai shi ya ce masa malam wani ai ni ba na riƙe mutane.
Allah.
In ce wace maka ina riƙe mutane? Yawanci duk kun san shi a nan.
Mm.
Malam wani wace maka ina riƙe mutane? Ai ni ba na riƙe mutane.
Allah akbar.
A nan Gombe ba. Sannan akwai wani ma shi ma a nan Gombe, shi ma dattijo ne na san shi. Ya ce wata rana ya je wajen shi Alfatin. To da ya je ka san lokaci sai ka je sai ka ce kamar bai san ka ba, kamar bai taɓa ganin ka ba.
Allah.
Sai ga to wai ko ya manta shi bai gane shi ba. Kamar bai kula shi ba hakan nan. Kawai sai ya zauna yana ta tunani, a to shi ya manta ni ne? A ya abun ya. To kawai da aka jima sai shi ya ce ina wane a kira shi. To da ya zo sai shi ya ce masa ya za ka ce ai ban manta ka ba, ka manta inda muka haɗu da kai, ai haɗuwar mu da kai yanzu shekara 50 da kaza a Mubi.
Allah. Allah.
Ya gaya masa ai a Mubi ka fara haɗuwa, ai ba zan manta ka ba wane.
Allah.
Ya gaya masa haka. To irin wannan da yawa da yawa da yawa sun faru. Wannan fa wanda muka sani ba, shehunan da muka sani. Kuma na Gombe nan ma akwai abubuwa da yawa da muka sani muka ji da yawa wanda suka abun mamaki. To duk ba abun mamaki, shi yasa in ana irin wannan kar mutum ya yi mamaki wai an ce ai wali yayi kaza, a'a sai dai in baka kusa da su.
Allah.
Amma in kana kusa da su zaka ga abubuwa da yawa da yawa na mamaki su faɗa kuma ya faru. Kawai dai abun da ake so kai dai ka riƙe ibadodi ɗin ka yi ta yi ka yawaita ɗin, za ka samu abubuwa da yawa, za ka yi mamaki. Wa anhu an karɓo daga shi Abi Hurairah Allah ƙara masa yadda daga Annabi sallallahu alaihi wasallam ƙala ya ce idza habba Allah ta'ala al-abda nada Jibril inna Allah ta'ala yuhibbu fulan fa habibhu fa yuhibbu Jibril fa yunadi fi ahli sama inna Allah yuhibbu fulanan fa ahibbuhu fa yuhibbu ahli sama thumma yudaw lahu al-qabul fil ard muttafaqun alayhi. An karɓo daga shi Abi Hurairah Allah ƙara masa yadda daga Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce idan Allah yana son bawa sai ya kira mala'ika Jibril ya ce masa ina son wani, saboda haka kai ma ka so shi. To sai mala'ika Jibril sai ya so shi. Sai a yi kira mala'ika Jibril a ce masa to ya kira duk mala'iku ya gaya musu cewa Allah fa yana son wani, saboda haka kuma su so shi. To sai su so shi. To sai a sa masa karbuwa a cikin mala'iku. Sannan sai a sake bashi karbuwa kuma a ƙasa.
Nan ma sai ga mutane suna son sa, ana ta cewa ai kaza ne, ai kaza ne, ai kaza. To wannan soyayyar Allah ne ta ja masa wannan abu. Bukhari da Muslim ne rawaito wannan hadisi. Wa fi riwayatin li Muslim, a cikin riwayar Muslim kuma ya ce manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce inna Allah ta'ala idza ahabba abdan da'a Jibril fa qala inni uhibbu fulanan fa ahibbu fa yuhibbu Jibril thumma yunadi fi sama fa yaqulu inna Allah yuhibbu fulanan fa ahibbuhu fa yuhibbu ahlu sama thumma yudaw lahu al-qabul fil ard wa idza abghada abdan da'a Jibril fa yaqulu inni ubghidu fulanan fa abghidu fa yubghiduhu Jibril thumma yunadi fi ahli sama inna Allah yubghidu fulanan fa abghiduhu fa yubghiduhu ahlu sama thumma tudaw lahu al-baghdau fil ardi. To a ciki kaga an ƙara da wannan kenan cewa Allah ta'ala idan yana son bawa sai ya kira Jibril ya ce masa ina son wani ka so shi, sai mala'ika Jibril ya so shi, sai ya kira a cikin sama gaya wa mala'iku cewa Allah yana son wani saboda haka ku so shi. To sai duk mala'iku da suke sama su so shi, sai a sa masa kabuli a bayan ƙasa. To haka kuma sai aka ɗora da cewa kuma haka kuma in Allah yana ƙin bawa ma sai ya gaya Jibril cewa shi Allah baya son wani, saboda haka kai ma ka ƙi shi, sai a gaya Jibril, sai mala'ika Jibril ya ƙi shi, sai a gaya wa mala'iku cewa Allah fa baya son wani, don haka su ƙi shi, sai su ƙi shi. Sannan sai a sa masa ƙiyayya a bayan ƙasa ne, ma'ana saboda shi an ƙi shi saboda baya cikin lamarin Allah, baya son lamarin Allah. Wa an Aisha radiyallahu anha anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ba'asa rajulan ala sariyatin fa kana yaqra'u li ashabihi fi salatihim fa yaktimu bi qul huwallahu ahad. Falamma raja'u zakaru dhalika li rasulillahi sallallahu alaihi wasallam fa qala saluhu li ayyi shay'in yasna'u dhalik fasaluhu fa qala li annaha sifatu Rahman fa ana uhibbu an aqra biha. Fa qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam akbiruhu anna Allah ta'ala yuhibbuhu, muttafaqun alayhi. An karɓo daga sayyida Aisha Allah ƙara mata yadda ta ce manzala wata rana ya aika wata sariya, mana wasu mutane ya tura zuwa wajen yaƙi. An ce sariya shi bai je ba kenan, ya tura wasu akan su je. To suka tafi, sai jagoran nasu sai ya zama in zai sallah koyaushe kawai kulhu yake karanta musu, kulhu kawai yake ta karanta. To suka ji abun kaman bai musu ba haka, ya baya canja ko ya hada da wata sura. To da suka dawo suka gaya manzon Allah, sai manzon Allah ya ce to ku tambaye shi me yasa yake yin haka din. Sai aka tambaye shi, sai ce ai shi ya ga suran ne sifan Ubangiji ne, sifan Rahman ne, shi yasa shi kuma yana son ya karanta ta. Aka gaya manzo Allah, sai manzo Allah ya ce to ku gaya masa Allah ma yana son sa. Ba yana son surarsa ba, yana son kullu Allah, to Allah ma yana son sa. Kaga dama shi manzo Allah shi yake baka labarin lamarin fadan Allah. Kaga nan bai jira ya ce to ku jira bari in Jibril ya zo in tambaye shi ba, ko bai faɗa ba ko sai Allah yana son sa kawai. Ai daman shi wani lokaci wa innaka latulqal qur'ana min ladun hakimin alim ma, wani lokaci sai ka ji ba maganar Jibril ma, sai ka ji Allah ya ce ai ina baka abun ne ma direct kawai. Sallallahu alaihi wasallam. Na akwai time?
Tara da minti da 20 ne za a tsaya.
Ok, ko time ko? Na to babu tahzir min iza'i salihin wa da'afa wal masakin. Shi kuma wannan babi zai magana ne akan tsoratarwa daga cutar da salihai da mutane wanda suke masu rauni da miskinai. Mana ana so a tsoratar da mutane kar su ringa cutar da bayan Allah salihai. Ko ku ga mutum wai kamar miskini ne ko mai rauni ne ka cutar da shi, kar ka yadda ka yi haka. Qala Allah ta'ala, Allah ta'ala ya ce wallazina yuzuna almu'minina walmu'minati bighairi maktasabu faqad ihtamalu buhtanan wa isman mubina. Allah ya ce lalle wanda suke cutar da mu'minai maza da mata ba tare da wani laifi da suka yi ba, to waɗannan sun ɗauka wa kansu babban ƙarya kuma babban zunubi wanda suke yin haka. Sannan Allah ta'ala ya ce fa amma latima fala taqhar wa amma sa'ila fala tanhar. Maraya in ya zo kar ka kore shi ko ka ainihin cutar da shi. Haka mai bara ma in ya zo shi ma kar ka kyare shi. Idan kana da shi ka bashi, in kuma babu to ka bar shi. Kar ka masa tsawa ko ka faɗi wani abu mara kyau, ba a so. To wannan ya kawo mana ayoyi kenan da suke da munasaba da abin da zai faɗa. To hadisai kuma ya ce wa ammal ahadith fa kasiratun. A hadisai kan suna nan da yawa. Min ya ce a cikin su akwai hadisu Abu Huraira, hadisin nan na Abu Huraira fil babi qabla haza, wanda ya zo a babin kafin wannan magana. Man adali waliyan faqad azantu bil harbi ɗin nan, cewa wanda Allah ya ce wanda yayi gaba da wali na ina sanar da shi za mu yaƙi. Kaga wali ai mutumin Allah ne, salihi ne. Saboda in ka cutar da shi to fa kai abun da Allah baya so, har ma ka tari yaƙi ma da Allah, kuma ba za ka iya ba.
Wa min yana daga cikin hadisu Sa'd ibn Abi Waqas as-sabiq fi babi mulatafatil yatim. Daga ciki ma akwai hadisin nan na Sa'd ibn Abi Waqas wanda aka faɗa cikin karatunmu da ya gabata, wanda aka ce a tausasawa maraya. Wa qawluhu, da kuma faɗin Annabi sallallahu alaihi wasallam da ya gaya sayyidina Abubakar, ya ce ya Ababakar, la in kunta abghadtahum laqad abghadta rabbaka. Yace to in fa ka fusata su ne fa, to ka sani fa ka fusata Ubangijinka. Hadisi da ya gabata mun karanta shi. Wa an Jundubi ibn Abdullah radiyallahu anhu qala qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama man salla salata subhi fa huwa fi zimmatillah fala yuballakum Allah fi zimmatihi bi shay fa innahu man yutlubu fi min zimmatihi bi shay'in yudrikuhu summa yakubbu ala wajhihi fi nari jahannam, rawahu Muslim. To Jundub dan Abdullah ya ruwaito wannan cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce duk wanda ya sallah sallan asuba a cikin jam'i, to wannan yana cikin damanar Ubangiji. Saboda haka kada Ubangiji ya neme ku a cikin damanarsa da wani abu. Duk wanda Ubangiji ya neme shi fa, to zai riske shi, kuma ƙarshe zai kifa shi a cikin wuta ta fuskansa. Ma'ana wai idan kaga mutum ya yi wannan, to kar ka ce za ka cutar da shi, saboda ai mutumin kirki. In kuma ka ce za ka cutar da shi, to sakamakon da za ka haɗu shi da Allah yana da tsanani. Har ma an ce akwai Hajjaji ko Hajjaji ibn Yusuf, kasan yana yawan mutane abubuwa, amma lokaci an ce in ya zo ya tambaye ka, yau ka samu sallar jami'i ne na asuba? In ka ce eh, to sai ya barka, yana wai kar ya taɓa ka ya samu wani matsala, ma'ana wani abu ya same shi. To kaga wannan yana nuna dai wai kar dai a cutar da mutane. Babu ijra'i ahkamin nas ala zahir wa sara'irihim ila Allah ta'ala. To wannan babin shi bai da tsayi wanda muka karanta. Wannan kuma babi ne shi kuma da zai magana akan wai gudanar da hukunce al'amuran mutane akan zahiri, abun da ya ɓuya ka bar shi zuwa ga Allah. Ma'ana kai mutane mu'amala da zahirinsu, duk abun da baka gani ba kar ka ce a za ka shiga, tunda baka san zuciyar mutum ba. Saboda haka ka yi amfani da zahiri, kamar yadda manzo Allah ya faɗa a wancan hadisin cewa shi dai an umurce shi ne da zahiri, Allah kuma shi ya san abin da ya ɓoye. Umirna an nahkuma biz zawahir wallahu yatawalla sarair ko? To shine a nan ya ce Allah ta'ala ya ce fa in tabu wa aqamu salata wa atu zakata fa khallu sabilahum. Ai Allah abin da ya faɗa kenan ko? Ya ce kafirai fa wanda kuna yaƙan suna yaƙan ku. Ya ce ko su fa in suka tuba suka tsaye da sallah suka ba da zakka, to ku fita hanyar su. Ma'ana kar ka ce za ka cutar da su. Ai yanzu sun riga kun zama ɗaya ai. Su ma ƴan uwanka ne musulmi. To ayan da ya kawo kenan. To sai hadisai kuma da suka yi magana akan wannan. Yace wa an Ibn Umar radiyallahu anhuma anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam qala umirtu an uqatila an-nas hatta yashhadu an la ilaha illa Allah wa anna Muhammadar rasulullah wa yuqimu salata wa yutu zakata fa idza fa'alu dhalika asamu minni dima'ahum wa amwalahum illa bi haqqi al-islam wa hisabuhum ala Allah ta'ala, muttafaqun alayhi. Abdullahi Ibn Umar, Allah ya kara musu yadda shi da Umar, ya ce manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce an umurce ni in yaƙi mutane har sai sun shaida cewa ba abun bauta da gaskiya sai Allah, kuma ni manzon Allah ne, sun yarda da wannan, sannan su tsaye da sallah su ba da zakka. Ya ce to in sun yi wannan shikenan, yanzu sun tsare sun kiyaye jinin su kenan gare ni da dukiyarsu, sai dai a haƙƙin musulunci, kuma hisabinsu a wajen Allah yake. Mana sun riga sun yi wannan, to ba ni dama, ba zan taɓa dukiyar, ba zan taɓa komai nasu ba. In ka ga wani abu, to sai in dai wani abu ne na musulunci, ko ma'ana sun yi wani abu na kisasi aka ce arama ko wani abu irin wannan, amma in ba haka ba za a taɓa su. Ma'ana hisabinsu yana wajen Allah. Wa nabi Abdullah Tariq ibn Ashyam radiyallahu anhu qala sami'tu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yaqul man qala la ilaha illallah wa kafara bima yu'badu min dunillah haruma maluhu wa damuhu wa hisabuhu ala Allah ta'ala. An karɓo wannan hadisi daga Abi Abdullah shi Tariq ibn Ashyam ya ce na ji manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa duk wanda ya faɗi la ilaha illallah, ya yarda cewa ba abin bauta da gaskiya sai Allah, kuma ya kafircewa abin da ake bautawa koma bayan Allah, to wannan fa dukiyarsa da jininsa duk sun haramta, ba wanda zai taɓa, sannan hisabinsa yana wajen Allah. Mana in ka ce kaga yana wani abu, to ina ruwanka, kai kake hisabi ne? Ba Allah ne ke ba? To ka bar Allah ya masa, kai dai ka yi amfani da wannan zahirin da ka gani din kawai. Muslim ne ya ruwaito wannan hadisi. Wa an Abi Ma'bad al-Miqdad ibn Aswad radiyallahu anhu qala qultu li rasulillahi sallallahu alaihi wasallam ara'aita illa ma laqitu rajulan min al-kuffar faqtatalna.
فضرب إحدى يدي بالسيف فقطعها ثم لاذ مني بشجرة فقال: أسلمت لله، أقتله يا رسول الله بعد أن قالها؟ فقال: لا تقتله. فقلت: يا رسول الله، قطع إحدى يدي ثم قال ذلك بعد ما قطعها. فقال: لا تقتله، فإن قتلته فإنه بمنزلتك قبل أن تقتله، وإنك بمنزلته قبل أن يقول كلمته التي قال. To kaji ba abun da ya ce. An karɓo wannan hadisi daga Miqdad bin Aswad, ya ce wata rana na gaya wa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, na ce masa, to yanzu ya Rasulullah, ka bani labari mana. Misali yanzu yana haɗu da mutum a cikin kafirai, muka je ana ta yaƙi, ana yaƙin nan sai ya sare ni da takwabinsa, sai ya yanke hannuna guda ɗaya, sai ya ɓuya a bayan wata bishiya. Bayan ya yi haka sai ya ce na miƙa wuya zuwa ga Allah, ma'ana sai ya musulunta, ya faɗi kalmar shahada. Sai ya ce to na kashe shi bayan ya faɗa? Manzo Allah ce ba za ka kashe shi ba. Ya ce sai na ce wa manzo Allah ya yanke hannuna ba bayan ya faɗa. Sai ya ce eh, tun da haka ba za ka kashe shi. Ya ce baka ga yanzu in ka kashe shi to ai kai kana matsayinsa kafin ya faɗa, shi yanzu yana matsayin ka ba. Abun ya da hatsari ba wajen yaƙi ba, ka ya sare hannunka sai ya kawai sai ya ce la ilaha illallah, to wai kar ka kashe shi, ka kashe shi kai laifi. Bukhari ne suka ruwaito. To wa ma na ne mazan da kai masu mu dai ma kuma nan wanda aka ce yana matsayin kan nan, ai shi ma ya zama masu muddami ne, yanzu da musulunci za a masa hukunci. Sannan da aka ce kai ka dawo matsayinsa babu domin isas, yanzu wai in ka kashe shi to kisasi za a yi, yan uwansa za su nemi jininsa ke. Na wallahu a'lam. Wa an Usama ibn Zaid radiyallahu anhu ma qala: ba'athana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam ila al-Quraqa min Juhaina فصبحنا القوم على مياههم ولهقت أنا ورجل من الأنصار رجلا منهم، فلما غشيناه قال: لا إله إلا الله، فكف عنه الأنصاري ودعنته برمحي حتى قتلته. فلما قدمنا المدينة بلغ ذلك النبي صلى الله عليه وسلم فقال لي: يا أسامة، أقتلته بعد ما قال لا إله إلا الله؟ قلت: يا رسول الله، إنما كان متعوذا. فقال: أقتلته بعد ما قال لا إله إلا الله؟ فما زال يكررها علي حتى تمنيت أني لم أكن أسلمت قبل ذلك اليوم. متفق عليه. An karɓo wannan hadisi daga Usama ibn Zaid, Allah ya kara musu yadda shi da Zaidu babansa. Yace wata rana manzo Allah ya tura mu zuwa ga wasu kabila a wajen Juhaina, ma'ana huraka ɗin wata kabila a Banu Juhaina. Yace to sai muka yi asubanci wa mutanen, muka je wajen su wajen ruwansu, sai muka haɗu da wani mutum. Yace da ni da wani mutum balansari. To da muka zo muka samu shi wannan sai ringa cewa la ilaha illallah. To shi wannan balansaren sai ya kame shi, bai masa kai tun da ya faɗi wannan sai ya bar shi. Yace ni kuma sai na soke shi da mashi na kashe shi. To da muka zo Madina, to sai aka ga Annabi sallallahu alaihi wasallam, sai manzo Allah ya ce Usama, yanzu kashe shi kai bayan ya faɗi la ilaha illallah? Sai Usama ya ce ya Rasulullah, ya faɗa ne fa saboda kawai neman kar a kashe shi, ma'ana sun da kawai saboda neman tsari ne kar a kashe shi yasa ya faɗa. Sai manzo Allah ya ta maimaita masa, yanzu ne kashe shi kai bayan ya faɗi la ilaha illallah? Ya ce manzo Allah ya ta maimaita, ya ta maimaita, har Usama ya ce kai, sai na so da a ce ma ni lokacin ma da ina wajen musulunci ma, ma'ana a ce yanzu ne zan shiga sabon shiga, saboda yadda manzo Allah ya ta maimaita abu, ya ta maimaita. Bukhari ne suka ruwaito. A cikin wata ruwaya kuma ya ce manzo Allah ya ce la ilaha illallah qataltu, yanzu ya ce la ilaha illallah kuma ka kashe shi. Sai ya ce ya Rasulullah, inna ma qala khawfan min as-sila, ya faɗa saboda tsoron makami ne ya Rasulullah. Sai manzo Allah ya ce afala shaqaqta an qalbi hatta ta'lama qala amla? Yace to me yasa baka tsaga zuciyarsa baka gane na gaske ne ko na wasa ya faɗa? Ka tsaga ne ka gani? Baka tsaga ba, to ai baka da. Fa ma zala yuqulu hatta tamannaitu ani aslamtu yawma iz. To wai saboda hatsarin abun fa kenan. Saboda haka kawai kai amfani da zahiri. Wa an Jundub ibn Abdullah radiyallahu anhu anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ba'asa ba'san min al-muslimina ila qaumin min al-mushrikin wa innahum iltaqaw, fa qala rajulun min al-mushrikin idha sha'a an yasila ila rajulin min al-muslimin qasada lahu faqatalahu. Wa anna rajulan min al-muslimina qasada qablatahu wa kunna natahaddathu annahu Usama ibn Zaid, falamma rafa'a sayfa qala la ilaha illallah faqatalahu. فجاء البشير إلى رسول الله فسأله وأخبره حتى أخبره خبر الرجل كيف صنع.
فدعا فسأله فقال: لما قتلته؟ فقال: يا رسول الله، أوجع بالمسلمين وقتل فلانا وفلانا، وسمى له نفرا، وإني حملت عليه، فلما رأى سيفه قال: لا إله إلا الله. قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: أقتلته؟ قال: نعم. قال: فكيف تصنع بلا إله إلا الله إذا جاءت يوم القيامة؟ قال: يا رسول الله، استغفر لي. قال: وكيف تصنع بلا إله إلا الله إذا جاءت يوم القيامة؟ فجعل لا يزيد على أن يقول: كيف تصنع بلا إله إلا الله إذا جاء يوم القيامة. To wannan kusan dai wannan din ne, amma an kawo shi ta wani riwaya daban. An ce to a nan sigan kuma cewa mutumin ma wai ya yi ta kashe mutane ne, ya yi ya kashe wannan, ya kashe wannan. Da aka gaya wa Annabi sallama ga abun da shi Usama yayi, sai Usama yake gaya wa manzo Allah cewa shi ya kashe wani fa, ya kashe wani fa. Sai manzo Allah ya ce to amma duk da haka ya faɗi wannan din kuma ka kashe shi. Ya ce to yanzu ya za ka yi da la ilaha illallah in ta zo ranar alkiyama? Sai ya ce to ya Rasulullah, ka nema min gafara, ka nema min gafara. Manzo Allah ya ta maimaita masa ya za ka yi da wannan kalmar ranar alkiyama. Shi dai abin da ya ta gaya masa, abin da ya ta gaya masa. Muslim ne ruwaito wannan hadisi. وعن عبد الله بن عتبة بن مسعود قال: سمعت عمر بن الخطاب يقول: إن ناسا كانوا يؤخذون بالوحي في عهد رسول الله، وإن الوحي قد انقطع، وإنما نأخذكم الآن بما ظهر لنا من أعمالكم، فمن أظهر لنا خيرا أمناه وقربناه، وليس لنا من سريرته شيء، الله يحاسب في سريرته، ومن أظهر لنا سوءا لم نأمنه ولم نصدقه وإن قال إن سريرته حسنة. رواه البخاري. An karɓo wannan hadisi daga Abdullahi ibn Utba bin Mas'ud ya ce na ji Sayyidina Umar yana cewa to mutane fa da ana musu hukunci ne da wahayi a lokacin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Yace amma fa yanzu tun da wahayi ya yanke, to mu dai za mu ringa muku amfani da abin da ya bayyana gare mu daga cikin ayyukanku. Idan mutum ya bayyana mana alkhairi, shikenan za mu amintar da shi, mu kusanta shi. In ko ba mu ruwanmu da abin da ya ɓuya gare shi ko da abin da yake baya kyau, hisabinsa yana wajen Allah. In ko mummuna abu ne ya bayyana, to ba za mu amince gare shi ba, za mu gaskata shi. Mu dai abin da kawai ko ya ce mana shi mai gaskiya ne, yana yin abu mai kyau, to ma'ana dai za mu bar shi da Allah. Abin da ya ɓoye ɗin na kyau ɗin, shi Allah shi ya sani. Saboda haka abin da yake nufi dai cewa kawai da zahiri za a dinga amfani. Ya ce yanzu zamanin mu, in ji sai na Umar, tunda ba wahayi, lokacin manzo Allah wahayi ake saukarwa. Ka san an yi abubuwa da yawa aiko mutane zo ce manzo Allah kaza, daga baya wahayi ya zo sai ya karyata su. Shi yasa ya ce to yanzu mu za mu muku amfani da zahiri. Abin da ya bayyana mana, in ka zama ga ka a bayyane a zahiri mai gaskiya ne, shikenan za mu karɓa. In kuma muka ba haka ba, za mu karɓa. Saboda haka abin da ya ɓuya za mu bar wa Allah. Ma'ana dai abin da dai karatun yake koyarwa kenan, shine kawo shi a ƙarshe cewa a yi amfani da zahiri, abin da ya ɓuya a bar wa Allah. Sannan kar a dinga garajen mutum musulmi kana ganin sa yana faɗin la ilaha illallah ka ce ka kafirta shi. Ka duba wannan fa, babban sahabi ne fa, sahabi ne fa wannan Usama. Har manzo Allah fa yana sa shi ya jagoranci runduna a tafi yaƙi. A cikin jama'a akwai sayyidina Abubakar fa, amma wannan Usama na a ce ka je kai ne shugaba. Amma ka duba manzo Allah abin da yake ta gaya masa, kuma ma a wajen yaƙi fa, ba haka kawai ba a gari ka ga mutum ka ce kafiri ba, a wajen yaƙi kuma ma wai ya kakkashe mutane, amma ya zo ya faɗi la ilaha illallah, duk da haka a bar shi, wai saboda girman kalma ɗin.
Akaramakallah, Shehu ɗan rubuce ce wai a kame kame. Ya ce ba za a kawo da mutum a kame kame ba, Shehu ɗan rubuce haka ya faɗa.
Ok, eh.
Ya ce a kame kame.
Eh, gaskiya magan kame kame ne, tunda ba wani abu reasonable da zaka nuna ka ce kaza ne, kawai dai kame kamen ne kawai. Mutane ya kamata su mai da hankali. Shi addinin nan fa manzo Allah shi ya zo da shi, kuma shi yake faɗan duk abin da za a yi. In aka saba masa akwai matsala. Na lokaci yayi? To alhamdulillah, za mu kwana nan insha Allah. Saboda haka lalle mu kiyaye, mu bar mu yi amfani da zahiri, abin da ya buya kar ka damu, kar ka ce a kaza, a babu ruwanka. Saboda haka kar musulmi ya daina kafirta musulmi. Na.
Akaramakallah. To Allah, wajen karama ɗin nan.
Na.
Ni dai ɗan Malam Buba Dapchi ne. Ɗaya daga cikin muridan Sheikh, Allah ya kansa da rahama.
Ƙwarai. Ƙwarai. Amin.
Radiyallahu. Wallahi wana Alhaji Ahmadu yake gaya mini.
Na.
Yake cewa wato gonarmu tana Federal Teaching Hospital.
Eh, can.
Ya ce wallahi sun je sun ɗau chena Sai babana yake gaya masa, ya ce ko da to shaka yadda mana wannan waje, it will be city center. Kuma ni ina ga in an ce a cikin ɗaliban Shehu Modibo Tukur, ni sai ga babana kamar bai yi fice ba har can do ina yaro.
Ce mana in za a zo ranar mai tafsiri, ai su muke cewa kafar daftari, ana ce masa malam Kabiru ba, su suke kiyaye littattafai, suke abubuwa, ai yana cikin na gaba gaba sosai.
To kaga ɗaliban Modibo Tukur ne, ni zan ce ma na baya baya, amma kaga wato karama.
Karama ne.
Karamar wa ce? Ai kamar Modibo Tukur.
Kwarai da gaske.
Kuma wallahi tallahi akwai lokacin da nake ce masa bai kai ni su ta ba, in sha nono, in sha kaza. Ka sa abin da ya ce Abbasu jangu to a jangi wala to ayata.
Sosai sosai. A irin su, ai shi ne da nake faɗa da su, nace ko shehunan mun nan na garin nan ai sun yi karama da yawa da masu.
To kaga wannan.